Matar Khalis kashi na 14. Ci gaban labari. Ƙarfe 5:05 haka agogon ƙasar US ya nuna. A hankali take saukowa daga matattakalar jirgin, janye da trolley ɗinta, tana rungume da yaronta Affan. Zuciyarta cike da tunane-tunane, a wani ɓangare kuma cike da farin cikin haɗuwa da 'yar uwarta. Sai da ta samu waje ta zauna, sannan ta ciro wayarta, ta yi activation international mode, ta fara kiran number ɗin da Inna Mariya ta bata. Bugu biyu aka ɗaga, sai a sannan fargaba ta shige ta, cikin rawar murya ta yi sallama. Wata murya mai cike da nutsuwa ta amsa, cikin rawar murya take faɗin, "Good evening, I'm Khadija Mahmud, I'm talking to Dr. Nusaiba Mahmud, please." Matar ta ɗan yi murmushi ta ce cikin harshen Hausa, "Eh, ni ce Auta, Inna Mariya ta sanar da ni zuwanki, kin sauka ko?" Haba, ai Dija ji ta yi kamar ta tsunduma ta a aljanna. Ta washe baki tana faɗin, "Yeah, na sauka few minutes ago." "Okay, just wait for me, wait for a few minutes. You will be home very soon, insha Allah." Daga nan aka kashe wayar. Cikin farin ciki ta ci gaba da kallon masu kaiwa da komowa a reception na airport ɗin. Lokaci ɗaya kuma zumuɗinta ya ɗan ragu tuno da Khalis da ta yi. Ta san duk lokacin da ya dawo hayyacin shi akwai daru. To mutumin da in dai tafiyar kwana ta kama ta ko kwana ɗaya ne sai ta yi da gaske, ballantana wadda ita kanta bata san ranar komawa ba. Ta sauya layi kuma babu wanda ta sanarwa tahowarta sai Mima, wadda ta korawa warning ko da wasa kar ta sanarwa da ko Anty Bintu ballantana Yaya Ma'aruf. Ta kalli ɗanta wanda babu inda yaron ya baro mahaifin shi. Allah sarki. A yadda ta san soyayyar yara irin ta Khalis, da yanzu tare suke rainon abinsu. Amma shigowar Nadiya cikin rayuwarsu ya tarwatsa musu farin ciki. Ta goge ƙwallar idanunta da sauri tana bin danƙarerriyar G-Wagon ɗin da ta yi fakin ɗan nesa da ita. Wani kyakkyawan matashi da zai iya yin sa'anta ne ya fito daga motar. Sai wasu yara mace da namiji da suka biyo bayan shi. Macen za ta kai shekaru 10, namijin bai wuce 6 ba. Kallo ɗaya ta yi wa macen gabanta ya faɗi, don ko ina yarinyar nan ta fito ba ta da maraba da abbanta. Ta yi musu haƙuri har suka ƙaraso inda take zaune da murmushi a fuskarsu. Sallama suka yi mata, ta amsa ita ma fuskarta a sake. Cikin murmushin matashin ya ce, "Dija, right?" Gyaɗa masa kai ta yi, tana murmushi ta ce, "Yeah." Ya ce, "Wow, very nice. You are highly welcome. Let's go. Aunty Nusaiba is waiting for you." Ta miƙe tsaye, yarinyar ta yi saurin amsar Affan suka wuce suka nufi mota. A motar ‘yarta macen ta kalli Dija tana murmushi ta ce, "Aunty Dija, what is his name?" Tana nuno mata Affan. "Mahmud, known as Affan. What about you and your brother?" "I'm Zainab, known as Amra. My brother is Ismail, known as Ajmal, and this is Uncle Safwan." Ta ƙara shi tana pointing matashin. Murmushin fuskarta yana nan. Wata ajiyar zuciya farin ciki ta yi tana runguma yaran tana jin ƙaunarsu a ranta. Safwan da ke gaba yana driving yana kallon su da madubi ta madubi yana murmushi. Suna isa bakin tangamemen gate ɗin gidan Dr. Nusaiba, Safwan ya yi horn. Guard ɗin ƙofar ya ɗage. Zumuɗin Dija ya ƙaru. Allah Allah kawai take ta ganta a gaban sister ɗinta. A balcony ɗin suka tsaya. Shi dai Safwan bai ma shigo ba. Daga nan fita ya yi uzurin gaban shi don ya ba wa 'yan uwan damar ganawa da junansu sosai. Intercom Amara ta amsa. Within some seconds, Aunty Nusaiba ta bayyana. Fara ce tas kamar abbanta, babu inda ta bar shi, sai yanayin idanunta irin na mamansu. Doguwa ce mai madaidaicin jiki. Ta saki baƙin gashinta irin na Dija sak da suka gado daga Zainab har gadon bayanta. Alamun hutu da gyara sun gama bayyana a tare da ita. Wani idan ya ganta zai ɗauka bata wuce sa'ar Dija ba. Ba sai an ce wa Dija ga yayarta ba, babu ɓata lokaci ta faɗa jikinta ta ƙanƙame ta ta fashe da kuka. Ita dai Nusaiba murmushi take yi tana shafa bayanta. Wata nutsuwa ta shigi Dija, don sai ta ji tamkar jikin mahaifiyarta ne. Lallai Bature ya yi gaskiya da ya ce, "Blood is thicker than water." Sai da Anty Nusaiba ta ja ta zuwa falo, sannan ta sake rungume ta tana goge mata hawaye tana faɗin, "It's okay, shikenan. Ai kuma kuka ya ƙare, ko ni ma taɓarar zaki yi min, don an ce min dama.
Baba da Abba sun sakalta ki ko? Ta ƙarasa da sigar tsokana tana murmushi. Tura baki Dija ta yi tana faɗin, "Ni Allah ba ni da taɓara. Naji, ina su Yaya Ma'aruf?" Da sauri ta kalle ta ta ɗaura fuska ta ce, "Bai san zan zo ba, ba na son ya sani for now, please." Nusaiba ta buɗe ido ta kalle ta, ta ce, "To ta yaya zai sani?" Dija ta juya hannu tana faɗin, "Na sani ko kuna communicating?" Yar dariya Nusaiba ta yi tana dungure mata kai tana faɗin, "Lallai dai na ga autar mamma. Babu inda kika bar halinta, Allah ya ji ƙanta. Bari na yi wa su Amra magana su kawo bebin nan ku samu ku yi wanka ku ci abinci ku huta." Daga nan ta wuce zuwa ɗakin su Amra. Cikin shagwaɓa ta kalle shi tana faɗin, "Haba honey, kana kallo na maƙaryaciya ne? Ka duba kanka ma ka gani, wallahi abubuwa da yawa sun ƙare. Idan baka siya ba, wa zai siya mun? Please mana my gentle," ta ƙarasa tana kwanciya akan kafaɗar shi. Ya kalle ta cikin ƙosawa da halayenta ya ce, "Umaima, wallahi na gaji. Daga ni sai ke kawai a gidan nan, amma ko waɗanda suke rayuwa su 10 ba su kai mu cin kuɗi ba. Yau kwana 9 kawai da yin monthly shopping, amma har abubuwa sun ƙare, zubarwa kike yi ne ko me? Na ga dai ba ƙananan kuɗi nake kashewa ba, amma a banza. To wallahi nan da next one month kar ki saka ran zan sake siyan ko tsinke." "Haba my heart, ka daure mana. Ni a ganina duk abin da ka yi min ai baka faɗi ba ko?" Cikin shagwaɓa da kissa take magana. Ko kallonta bai sake yi ba. Ya miƙe yana ƙarasa sanya rigar suit ɗin shi. Yana gama shiryawa ya ɗauki briefcase ɗin shi. Bayan ya saka su cikin shi ya fice. Ta biyo shi har harabar gidan kamar yadda suka saba. Yana ƙoƙarin buɗe mota ya ga mai gadin ya ɗage mata gate ɗin gidan. Daga shi har Umaima suke bin motar da ta shigo da kallo. Wata farar mota ƙirar GMC ce ta shigo cikin gidan. Suka bi motar da kallo don ganin waye wannan ya kawo musu ziyara da wannan farar safiyar. Sai da hantar cikinsu ta kaɗa ganin mamallakiyar motar. Umaima har wani jiri ne ya ɗebe ta, ta dafa motar Imran tana kallon ta tana nufo su, fuskar nan kamar koyaushe a ɗaure. Ba kowa bace baƙuwar tasu sai likitar zuciyar nan uwar Khadija Ma'id, wato Dr. Halima Kabir Azare, wadda dai muka sani da Mima. Sanye take da doguwar rigar abaya da mayafinta, ta rufe idanunta da baƙin spec. Tana ƙarasowa gabansu, ta sanya hannu ta cire gilas ɗin tana watsa musu mugun kallo, kafin ta mayar da kallonta ga Imran tana kallon shi a ƙasƙance ta ce, "Da kyau Malam Imran, jarumin jarumai, mai iya sakayya, ka kyauta. Wato ka musguna wa sista na, sannan ka yi mata wulaƙanci, ka auro wannan ƙazamar kun haɗu kun ƙuntata mata. A sanadinku ta kamu da ciwon zuciya, sannan ka yi mata sakin wulaƙanci. Duk wannan bai ishe ka ba, sai da kuka yi abin da kuka yi kuka kashe mata aurenta da ya fara samar mata peace of mind, sannan ka ɓatar da ita. Da kyau Mr. Cinnaka, ko na ce ɗan kunama." "Ke malama, dalla dakata, ba a haifo da ta isa ta zo har gidan mijina ta ci masa." Bata ƙarasa ba ta ji saukar mahaukatan maruka kamar ba hannun mace ba. Aikin Mima ne. A fusace ta ce, "Kika sake interrupting ɗina idan ina magana sai kin raina kanki. Ba da ke nake ba, da wannan sokon mijin naki nake. Na sake jin kin yi tari a nan." Tsit Umaima ta yi ganin cewa Imran ɗin da ta so ya kare ta idan ta yi yunƙurin ko motsawa bai yi ba. Ko niyyar tari ma ba shi da shi. Idan ba idanunta ke mata gizo ba, kamar shi ma jikin shi ɓari yake yi. Mima ta sake kallon Imran da ya kiɗime kafin ta yi magana ya riga ta. "Dija ta ɓata? Yaushe? Ina ta je?" Wani watsatsen kallo ta jefa masa. "Ban sani ba munafiki. Na baka nan da 24 hours ko dai sista na ta dawo ko na ɗaure ka." Tana gama magana ta juya cikin kwanciyar hankali ta koma motarta ta fisge ta bar gidan. Sai da ta hau titi sannan ta kira Dija ta yi mata barka da sauka. A lokacin Dija tana ɗakinta da aka kai ta tana hutawa. Bayan sun gama gaisawa cikin kwanciyar hankali, Mima ta kora mata bayanin abin da ta aikata. Salati Dija ta rabta ta ce, "Limo, kanki ɗaya, Allah ya shirye ki." "Amin, wallahi sai na hana su zaman lafiya baki ɗayansu, musamman wannan tsinannen Imran ɗin. I hate him wallahi." Dariya Dija ta yi, ta kashe wayar tana girgiza kai. Imran kam Mima tana fita shi ma ya fice daga gidan. Kai tsaye ya nufi gidan Khalis da mugun speed.
Hankalin shi idan ya yi dubu ya tashi. Yana isowa ya danna wa Khalis kira. Sai da ya yi masa kira na huɗu, a na biyar ya ɗaga. A lokacin Khalis yana dining yana juya abincin gaban shi. Zuciyar shi cunkushe da damuwa, amma ya rasa takamaiman abin da yake damun shi. Can ƙasar zuciyar shi yana jin wani abu mai kama da carbin da bai cika ba. Yana jin wani abu mai kama da kewa, amma ya kasa gane menene. Wayar shi ce ta ɗauki ringing. Nadiya da ke zaune tana chatting ta kalli wayar ta ci gaba da chatting ɗinta. Shi kam ya yi zurfi a tunani bai ma ji ba. Sai da wayar ta damu Nadiya ta ɗauko, ganin Imran ta dungura masa tana faɗin, "Dakta ke kiranka." A kasalance ya ɗaga wayar, kafin ya ce komai ya ji Imran na cewa, "Abdul, ka fito, ina ƙofar gida." Ya kashe wayar. Miƙewa ya ba tare da ya ce uffam ba ya nufi ƙofar fita. Nadiya ta fi shi da kallo kafin ta taɓa baki. A bakin gate ya ga Imran sai safa da Marwa yake yi. Imran ya riga shi magana da tambayar, "Khalis, ina Dija? Da gaske ne Dija ta ɓata? Wai me ya faru ne? Me ka yi mata ne? Please Khalis, kar ka mata abin da na yi mata. Har yanzu ina regretting ni ma." Shiru Khalis ya yana kallon Imran kamar wani sabuwar halitta. Imran ya dafa kafaɗar shi yana jijjiga shi yana faɗin, "Khalis, are you okay? Are you with me?" Imran, me ya sake faruwa da ni? Me ya same ni? A cewar Khalis cikin wani irin firgici. "I don't get you, Khalis. What do you mean?" "I'm serious, Imran. I don't know what come over me. Me na yi ne? Me na aikata? Ina Dija na? Me na yi mata? Why, Imran? Why?" Babu ɓata lokaci hawaye suka fara wanke masa fuska. Ya dafa kai cikin karayar zuciya. Imran ya zuba masa idanu cikin mamaki ya kasa magana. Khalis ya kamo hannayen shi cikin karayar zuciya yana faɗin, "Please Imran, kaga kai abokina ne. Help me to find my life. Idan na rasa Dija ban san ya zan yi ba. Please friend, she is my everything, my happiness." Cikin tausayi Imran ya dube shi. Ya ce cikin sanyin murya, "Insha Allahu za mu nemo ta. Za mu ganta. Za ta dawo gare ka da ikon Allah. Mu bi komai a sannu, please friend. Insha Allah tana cikin ƙoshin lafiya." Da aka yi samu ya kwantar masa da hankali har ya koma gidan. Shi ma Imran ya shiga motar shi. Ya tayar ya tafi cikin tsananin tashin hankali da ruɗani. Ɗakin Umaima ya dosa, amma sai ya ji tana waya, don haka ya tsaya yana kallon ta, ganin bata ma kula da ya shigo ba. "Ka yi haƙuri don Allah, wallahi ni kaina ƙoƙarin da nake yi kenan, a yanzu ya canja min, bana samun yadda nake so. Don Allah ka yi haƙuri, na yi maka alƙawarin nan da kwana 3 zan yi maka ƙoƙari." "To shi kenan." Tana ɗaga kai ta ga Imran, sai da gabanta ya mummunar faɗuwa. Alamun rashin gaskiya suka bayyana a tare da ita. "Da wa kike waya? Kai, anya kuwa? Mima, ina jin fa kamar baki kyauta ba. Ki je gidan mutane ki tayar masu da hankali, ki mari matar gida, ki yi wa miji rashin kirki. A'a, ba da ni ba. Kai kam Malam Audu, ihu bayan hari kake yi. Dan dai Dija ta haure boda, ke kam Umaima, anya kuwa? Gaskiya ban gane ba." Hmm hmm hmm. To masu sauraron mu, kun ji da ta kaya. Mu haɗe a kashi na gaba. Kar ku manta ku yi subscribe, sannan ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku da zarar mun ɗora sabon shiri. Taku ce Zara Finki.